Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 12 mun sai ne daidai inda Awal ya ce wa Nafisa, baba ya ce kar mu sake gaishe da Deluwa. Ta ce ya yi kyau, amma fa har yanzu sai mun yi a hankali. Abin da za mu yi shi ne mu gaya wa baba za ka koma gidansu Abdul da zama. Yayin da dare ya yi, Abdul da Nafisa suka yi bacci, sun manta da abin da mahaifiyarsu ta faɗa musu. Sai mahaifiyarsu ta fito musu cikin mafarki tana cewa ku yi haƙuri, za ku sha wahala a rayuwar duniya. Ina so in shaida muku cewa Deluwa ne ta kashe ni, sannan ita ce ta sa maganin abincin mahaifinku. Ta je wurin boka domin ta mallaki gidan nan, za ta kawo muku abinci da safe, kar ku karɓa. Da sassafe za ku tashi ku je gidansu Abdul ku ci abinci a wurin.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi.
Kamar yadda suka yi mafarkin, sai suka tashi kamar yadda mahaifiyarsu ta ce cikin mafarkin. Deluwa kuma ta yi abinci yayin da ta sa maganin kamar yadda bokan ya bata umarni. Ta duba ƙofar ɗakin su Auwal ba kowa, sai ta je ta ajiye abincin a wurin. Salman kuma suna magana da mahaifiyar shi kan ko me yasa kishiyar mahaifiyar Nafisa ba ta yi musu magana, kuma gashi a garin ana ta yabon su. Salman ya ce abin yana ban mamaki, ko da yake ana ta cewa yaran kishiyar da ita ma kanta ba su ta hankali. Alamu da ya nuna mahaifiyar Nafisa dai mace ce, domin ko ina ana ta cewa an yi rashi, wai kuma Nafisa da Auwal su yi a hankali. Haka ni ma abin da nake ta ji kenan yanzu shine tunda an sa rana za mu yi yadda za a shirya komai, domin ina so idan an ɗaura auren sai a ɗauko ta kawai. Salman ya ce ai haka kawai za a yi, domin tun da jimawa na shirya ɗaki kuma na kai komai. Lokacin da Nafisa da Auwal suka ci abinci a gidansu Abdul, sai Binta za ta raka su, yayin da Abdul shi zai wanke kayan mahaifin shi. Suna shigowa gida, Deluwa tana kallon su tana girgiza kai. Bayan da suka isa ƙofar ɗaki sai suka hango abinci a ƙofar ɗakin. Wa ya ajiye abinci? Deluwa tana kallon su bata ce komai ba. Sai Nafisa ta buɗe abincin ta ga abinci ne mai daɗi. Sai ta yi tunani cewa ko mahaifinsu ne ya aje musu abinci. Za ta ci. Auwal ya ce tsaya, kar ki ci abincin nan domin sai mun tabbatar da cewa baba ne ya aje. Idan ya zo za mu tambaye shi kamin mu ci. Ta ce to.
Suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya daga na
Deluwa ta fara tunani ya za ta samu mai gidanta ya sa yaran su ci abincin. Ba da jimawa ba sai Sale ya yi sallama, suka amsa sanda zuwa baba. Yauwa. Cikin ƙaramin lokaci Deluwa ta biyo shi cikin ɗaki ta ce, ka ga maganarka ya yi tasiri ko? Kamar yadda ka faɗa wa yaran nan gashi ko kallo na ma ba su yi. Abun nan yana damuna sosai. Domin ko ina kuma ina tunani cewa kai ne kake sa ake zagina ban da hankali. Duk wanda ya zo gidan nan ya zo ya gan yadda suke mini, kuma an san su cewa suna da hankali. Na san yarana ba su da hankali, amma ba wanda yake so a ce nashi bai da hankali ai. Yanzu haka sun tarar da abinci a ƙofar ɗakinsu suna ta kokonto cewa ko kai ne ka aje musu abincin. Ka tashi ka je ka ce musu su ci abincin. Sale ya kalle ta ya ce, ban san me ke damunki ba, domin tun jiya na kira ki da Auwal na ce kowa ya kula kanshi. Lokacin da yaran nan suna cikin bakin cikin rashin uwa, ko kala baki ce musu ba. Sai yanzu ne zaki nuna kulawa a kansu? Da alama kina shirin wani abu. Kawai gani nake take-takenki, kina so ki bullo da wani salo ne kawai ki dinga faɗa cewa Auwal ya sace miki kuɗi, bayan kuma kina tare da yaran da ba su san darajar kansu ba. Bari in sake maimaita miki, ba na so in sake ganki kusa da waɗannan yara. Kina da yara, ki kula da yaranki. Sannan kuma sai ki fita min daga ɗaki ina jin bacci.
Ha, amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na.
Awal kuma yana zaman jiran Deluwa ta fita daga ɗakin mahaifin shi. Deluwa kuma ta fita daga ɗakin tana cewa na gode. Awal ya sallama a ƙofar ɗakin sai ya shiga ya durkusa. Ina kwana? Lafiya. Kun ci abinci kuwa? Ya ce eh, a gidansu Abdul muka ci abinci. Ya yi kyau. Baba, dama akwai wani abincin da muka zo muka samu a ƙofar ɗaki, shine na ce bari in zo in tambaye ka ko kai ne ka aje mana. Sale ya ce Awal, a nan gida zamanka sai da hikima. Duk abin da ni zan baku sai na jira kuna nan kafin in ɗauka in baku. Abin da za ku yi shine ku zubar da wannan abinci tunda kun ci abinci a gidansu Abdul. Ya ce to. Sai ya tashi ya fita, Deluwa tana kallon su. Ya ɗau abincin ya zubar ta bayan gida. Abin ya bawa Deluwa haushi. Me yasa ka zubar da abincin? Nafisa ta tambaya. Baba ne ya ce mu zubar saboda ba shi ne ya aje abincin ba. Deluwa tana so ta yi musu magana sai wani abu ya ce ta yi shiru. Sale hankalinsa bai kwanta ba sai da ya fita ya kira Auwal da Nafisa. Ya ce na kira ku ne in sake jaddada muku. Ba na sake so in ji wani abu tsakaninku da yaran Deluwa har ma da ita kanta. Domin ba na so kullum sai a gidan nan ne kawai ake samun matsala. Duk lokacin da kuka ga wani abu ko ma menene, idan ba ku kuka aje ba kar ku taɓa. Idan za ku yi wanki ku je gidansu Abdul ku yi shanya, zai musu magana.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jiji.
Kuma ba na so ku aje abunku a waje, a cikin ɗaki za ku aje. Sannan kuma duk damuwarku sai ku faɗa mini, da yake na san Nafisa ta kusan ta biya. Auwal, da kai nake, idan ka tafi ka bar ni sai dai ku zo ku samu gawata a cikin ɗaki, domin bakin ciki zai iya kashe ni kawai ko da ba a kashe ni ba. Bayan wasu ɗan lokuta za mu yi wa Auwal aure domin ya saya da kafansa. Zan samu mai gari ya yanka masa wuri sai mu gina masa gida. Bayan da mahaifinsu ya kammala maganar ba da jimawa ba Binta ta yi sallama za ta tafi. Binta ta ce gashi an kusa a buɗe makaranta kuma ina so sai mun gama hidiman aurenki kamin in koma makaranta. Nafisa ta ce ai aure na saura kwanaki kaɗan za a gama hidiman auren ma ba a buɗe makarantanku ba. Da alama domin na ji baba yana cewa mai gari yana so ya maida hidiman auren zuwa gidansa. Haka ma na fi so domin shi ya fi alheri. Bayan da Deluwa da yaranta suka ci abincin, duk abin da ta faɗa shi suke yi, har ma ta raba musu ranakun aiki. Amma dai Zubairu ya bambanta domin shi bai ci abincin sosai ba. Kowane rana idan zai fita sai ya gaishe da Nafisa da Auwal. Zai saya da nisa ya yi musu gaisuwan kamar yadda mahaifin shi ya ba da umarni. Zulai da Zainab komin nasu ɗaya suke yi, har ma Zulai ta fara zuwa gidan wasa tana shara a wurin. Ado ya samu ci gaba zuwa wani matsayi. Duk kuɗin da suka samu a gidan wasan sai su kawo wa mahaifinsu. Deluwa kuma tana amfani da kuɗin tana zuwa gidan boka da shi.
Yar zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har Nafisa na aure ta na daina kula duk yan mata. Kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Wata rana Zainab da Zulai suka zauna suna lissafin yawan kuɗin da suka ba wa mahaifiyarsu. Bayan da suka kammala sai suka gan kuɗin zai kai 10,000. Zainab ta ce ya kamata mu karɓa kuɗin mu saya sigari muna sayarwa a gidajen wasa da ma gidajen giya, domin a nan ne ake samu masu saya. Zainab ta ce kin kawo shawara mai kyau domin baba ma ya daina ganin mu 'yan iska. Ni kan kowane irin kallo ya yi mana bai dame ni ba. Baba baya son mu, duk wanda baya son ka, ka ƙyale shi kawai. Washe gari za a ɗaura auren, Deluwa ba ta sani ba domin a gidan mai gari ne ake shirya komai. Deluwa ta leka ƙofar ɗakin ba ta ga kowa ba, ta ce yaran nan sun daina kwana a nan gida kenan. Nafisa ta samu Auwal suka ja gefe kayansu ta ce Auwal, gobe zan barka a nan garin. Zan fara rayuwa cikin wani gida na daban. Idan na sami rayuwan a daidai sai godiya, idan ban samu ba kuma sai addu'a. Na san kai kana cikin damuwa domin ko a cikin dare za su iya zo su yi maka duka. Abin da za ka yi shine ka koma ɗakin baba ku dinga kwana domin na san ba za su iya same ka a ɗakin baba ba. Ni kuma zan dinga yin tunani ta yadda zan dinga taimaka maka ko ta wani hanya. Auwal ya ce kawai Allah ya taimaka domin idan na tuna za ki tafi ki bar ni in zauna ni kaɗai sai abin yana damina.
Kuma ga irin halin da muke ciki a gida. Hawaye ya fara zuba daga idanuwansa. Nafisa tana share masa. Ka yi haƙuri Auwal, ni ma ban san yadda zan yi ba domin na iya ƙoƙarina baba ya bar mu mu tafi tare. Kuma idan na tuna ya za mu bar shi shi kaɗai, abun tausayi. Abin da za a yi shine kawai ka yi haƙuri ku zauna tare. Kuma ban san ya iyayen Salman suke ba, ko za su yarda mu tafi tare da kai? Shi dai bai da matsala.
Tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na
Auwal ya kasa barin yin kuka. Hawaye na zuba daga idanuwansa sai ya ƙwace kansa sai ya gudu sai gidansu Abdul. Nafisa kuma sai kuka take ganin yadda ɗan uwanta ya tafi cike da kuka. Ranar auren aka taru a ƙofar mai gari, mutane da dama suka zo, ana jiran mutanen Salman. Dailuwa kuma ta zauna a gida tana ta mamaki. Tun jiya bata gan Auwal da Nafisa ba. Sai ta hango Zainab tana shigowa gida da guduwa. Ta ce, "Mama, ana ɗaura auren Nafisa a ƙofar mai gari yanzu haka. Ina zaune da Ado a ƙofar gidan wasa sai wani ya same ni ya ce ana ɗaura auren 'yar uwata, ina zaune a nan." Zuciyan Deluwa ya sinke, sai Sale ya sallama suka amsa, "Wato kamar yadda ka ce kar in sake kula su shine ka kai hidiman auren gidan mai gari ko?" Ta girgiza kai. Bayan da mutanen Salman suka zo sai aka ɗaura aure. Sarki ya ce wa wakilin Salman, "Wannan yarinya mace ce, domin kuwa wadda ya same ta yayi sa'a, ina nufi Salman yayi sa'a. Ina so ya riƙe amana. Mareniya ce, ko da yake tana da uba, uwa ne ba ta da shi. Na san yarinyar ba za ta taɓa ƙetare dokarsa ba, kuma ina tabbatar muku cewa ba za a taɓa samun matsala da yarinyar ba. Yanzu ta zama naku tunda an ɗaura aure." Nafisa kuma ta kira Binta ta ce, "Binta, don Allah ku dinga zama tare da Auwal domin ya saba da mahaifiyarku. Bana jin daɗi da zan tafi in bar shi, ba da so na ba, na rasa yadda zan yi. Ya ci abinci a gidanku, idan ma ba laifi ya dinga kwana a wurin." Binta ta ce, "To ba damuwa, insha Allahu ba laifi. Zan iya ƙoƙari na mu gan ya koma gidanmu." Ta ce, "Na gode." Ba da jimawa ba mutanen ango suka zo suka ɗauki amarya suka saka ta cikin mota suka tafi da ita. Auwal kuma ya zauna yana tunani ya zai yi da wannan rayuwa. Abdul ya zo ya riƙe hannunsa sai suka tafi gida.
Cika burina, tunaninta nake kowane saƙon har cikin mafarki na, domin da zuciya nake son ta, zan so ku gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa, waɗansu ko suna.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 14.
Kokawa na kan waɗansu na shanawa, so ba ruwan shi wai da yaro, tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciyarsa na yin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damƙe Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuci santa ya mun rassa da gaske.